Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Wa ya kashe Zara'u, kashi na 10. Bismillahirrahmanirrahim. Nan Tsagera ya fara bada labari. Tun lokacin da rigima ya shiga tsakanin Jangash da Zara'u, har ya zo yana ba su labari. Shi kuma ya dinga zuga sa akan cewa kar ya haƙura. Hatta lokacin da daɗin Jangash ɗin ya ba wa shi Jangash ɗin haƙuri. Kamar ya haƙura, amma daga baya ya zo ya canza shawara. Ya zo ya same ni da maganar akan cewa ya za mu ya ɗauki fansar marin da Zara'u ta masa. Hakan ne muna shawara har ta faɗo gidansu akan mu je mu yi mata fyaɗe. Eh tabbas, da taimako na muka datse kimarin tsaron gidan Alhaji MD. Haka kuma a ranar auren Zara'u, tsakar dare misalin ƙarfe 2:30 muka shiga ɗakin Zara'u. Da sunan Jangash zai mata fyaɗe. Ni ma na raka sa akan idan ya gama ni ma na hauna ɗana. Nan rashin sa'a ya gitta tsakanin Jangash da Zara'u suka shiga dambe. Har tsautsayi ya sa Jangash ya shaƙe wuyan Zara'u da igiyan caja. Ganin ta fara kasfewa ina ta cewa ya sake ta amma ya ƙi ji har sai ta daina motsi. Wannan shine iya abin da na sani kenan, kuma ga Jangash ɗin a gefe a tambaye sa idan ƙarya ne. Salati ke tashi a cikin kotun ana bin su Jangash Tsagera da kallo. Masu tir suna yi, masu Allah wadai suna yi. Kuka Jangash yake yana bin Tsagera da kallo. Kafin ya nuna kansa da yatsa, ‘'yar manuniya ya ce, Ni za ka yi wa haka? Ni za ka wulaƙanta? Tsagera? Ni? Ni za ka yi? Kuka ne ya ci ƙarfinsa ya kasa ƙarasawa. Da ƙyar daga ƙarshe ya ce, Na gode da abin da ka min Tsagera, Allah ya saka maka. Ya mai shari'a, ba ni da sauran wata magana kuma. Duk hukuncin da kotu ta yanke min daidai ne. Ashe nake na ɗauke ta kuma, saboda na gaji, kun da mutu na huta ne ma. Jikin kowa ya yi sanyi a cikin kotun. Mahaifin Jangash har ya fara matsar ƙwalla. Mahaifiyarsa kuwa duk ta yi zuru-zuru da ita. Jira kawai take ta ji hukuncin da alƙali zai yanke wa ɗan nata. An kai kusan minti 20 alƙali bai yi magana ba, ina duba takardu. Kafin ya yi gyaran murya, ya gyara tabarau ɗin da ke zaune akan fiskansa ya ce, Duba da yadda Jangash ya ba wa shari'a wahala, kotu za ta yanke wa Jabir Alhaji Atiku mai kowa naka hukunci kamar haka. Na farko, ya san cewa shine ya aikata wannan kisan, amma ya ƙi buɗe bakinsa yau kotu bayani a lokacin take tuhumarsa. Don haka a yau, kotu ta yanke wa Jabir Jangash hukuncin kisa ta hanyar rataya. Ihun da mahaifiyar Jangash ta saka ne tare da ihun Jangash shine ya katsewa alƙali maganan da yake yi. Da sauri Alhaji Atiku ya kama ta tana turjewa, yayi waje da ita shi ma yana hawaye. Alƙali ya ce, za a rataye sa nan da wata 4 masu zuwa insha Allah. Shi kuma Tsagera wanda da taimakonsa aka kashe Zara'u. Kotu ta yanke masa zama a gidan maza na tsawon shekara 15. Saboda dama suna da cases a file na fyaɗe wa 'ya'yan mutane. To daga yau ta zo ƙarshe insha Allahu. Don haka duka-duka anan muka ƙarshen wannan shari'a sai kuma ƙara na gaba. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Haka wasu suke ta faɗi har da su Umma da Sawwama wanda suke kuka tamkar yau ne aka kashe Zara'u. Naina na gefe tana lallashin su tana matsan ido ita ma. Fitowa aka yi da Jangash wanda yake kuka tamkar ransa zai fita. Haka aka saka shi a mota. Duk inda Alhaji Atiku ya so a basa ya ga ɗan nasa an hana sa. Sai dai ya bari ya je ya gansa a prison kafin wa'adin kisansa ya cika. Barista Jafar Ɗorayi ne ya zo miƙa wa Zayyan hannu gami da taya sa murna. Shi ma hannun ya miƙa masa gami da yi masa godiya ya kama gabansa. Mota suka shiga, Sardauna ya ce, Zan zo an jima. Zayyan ya ce, Ya dai Sardauna? Naga jikinka duk yayi sanyi haka? Murmushi ya kwakulo ya ce, Babu komai wallahi. Abba ya dinga sa wa Sardauna albarka. Har su Saifi sai da suka rungumi Sardauna suna jinjina wa Zayyan. Kafin rundunar 'yan sanda ta yi gaba. Su Zayyan su ma gida suka wuce. Yau dai shari'a ta zo ƙarshe. Hon yayi mai gadi ya buɗe musu gate ɗin suka shiga. Yana gama parking, Naina ta fito tana cewa, Ni kan ba zan shiga ciki ba, daga nan gida zan wuce. Wani kallo Sawama take bin Naina da shi kafin ta ce, Akan me ya faru ba za ki shiga ciki ba? Ko wani abin ya faru ne? Umma ta ce, Ni ma tambayar da nake so na mata kenan. Naina, me aka miki? Dariya ta yi ta ce, Wallahi Umma babu komai. Kin ga dai kwana biyun nan bana gida, na san kuma antina haƙuri kawai take yi. Jiya ta kira ni take ce min na dawo gida. Na ce mata ta bari yau zan dawo da an gama da kotu. Shi ne nake so yanzu na wuce. Hararanta Zayyan yayi sannan ya ce, Aikin san nan ba gida bane, jeji ne kike kwana. Tunda har daga dawowar mu ko cikin mu shiga ba kin fara maganar tafiya gida. To maza ki tafi gida, ki bar jeji. Zara ido na ne ta yi ta ce, Kai Zayyan, ka ji tsoron Allah. Kar ka haɗa ni da Abba da Umma, tunda ni kan ba a ji hakan a bakina ba. Abba Umma, kar ku yarda da shi. Wallahi ba haka bane ba.
Dariya Abba da Umma suka yi, domin kuwa yanzu Naina, Zayyan, Sawama su ne sanyin idaniyansu. Barin ma Zayyan da Naina, tunda ita Sawama nan da sati ɗaya za ta koma school, ita ba 'yar zama bace ba. Kuma ga gidan nasu a garin Kano yake, ba nisa ne da su ba, tunda a Nasarawa GRA suke. Abba ya ce, "Wannan draman naku sai ku, ni kam na shiga daga ciki." Umma ta kamo hannun Naina sannan ta ce, "Zo mu je ciki, kin ji dauta na? An jima idan kin huta sai ki tattara kayanki, ko da daddare ne sai Zayyan ya ajiye ki." Naina ta amsa da to, sannan suka shiga ciki. Zayyan kuma fat ɗinsa ya wuce kai tsaye domin ya watsa ruwa. Bayan ya watsa ya fito ya kwanta a falo, akan kujera two-seater, yana tunanin abubuwa da yawa a rayuwarsa. Ta ɓangaren su Naina, ita ma bedroom ɗin Zara'u ta shiga ta kwanta. Haka ma Sawama ɗayan bedroom ɗin ta shige ta kwanta ta lumshe idanta. Wannan sarƙar ne ya faɗo mata. Da sauri ta tashi ta ɗauko handbag ɗinta. Tana kallon sa tana jujjuyawa a hannunta. Gabanta yana tsananta faɗuwa. Tambayan kanta ta shiga yi. Me yake shirin faruwa da ni ne ni Sawama? Me fa'idan wannan sarƙan wanda idan na tuno take saka ni faɗuwan gaba da tashin hankali? Me amfanin wannan sarƙan? Sannan nawa ce ita wannan sarƙan? Wata zuciyar ta ce mata, "Sawama, wannan sarƙan bai da wani amfani. Kawai ki jefar da shi, ki flushing ɗinsa." Da sauri kuwa ta miƙe, har ta je ƙofar toilet ɗin ta ja ta tsaya cak. Saboda gudu da zuciyarta ta yi mata game da gargaɗinta. "A'a Sawama, kar ki flushing sarƙan nan, ki ajiye ta, tunda ba a saman kanki zaki dinga yawo da ita ba." Da baya-baya ta dawo ta zube akan gado, ta dafe kanta wanda yake mata barazanar rabewa gida biyu saboda tsananin ciwo da yake mata. Ruwa ta ɗauka ta kora magani, sannan ta mai da sarƙan cikin handbag ɗinta. Ta kwanta, nan take bacci ya kwashe ta. Cikin baccin ne sai ga Zara'u ta zo mata da fararen kaya. Fiskanta sai ƙyalli yake yi. Wannan murmushin nata yana nan akan fiskanta. A hankali ta hauta da Sawama daga bacci. A firgice Sawama ta farka da salati tana kallon Zara'u. A madadin ta ji tsoro, sai kawai ta rungume ta ta saki kuka tana magana. "Ni dama na san ba za ki mutu ki bar ni ba, sister. Na san ba za ki mutu ki bar ni ba. Dan Allah, kar ki sake tafiya. Kin ji, sister Zara'u?" Ta ci gaba da kuka a jikin Zara'u. Ɗago ta Zara'u ta yi ta share mata hawaye ta ce, "Sister Sawama, da gaske ne na mutu. Amma ina so ki sani, ba na son yawan kukan da kuke mini da ke da Umma da Abba. Na san kuna so na amma ban tabbatar ba. Kar ku manta, dole duk mai rai wata rana zai mutu ya koma ga mahaliccinsa. Daga Allah muke kuma gare shi za mu koma. Allah baya barin wani don wani ya ji daɗi. Allah ya fi ku suna da ya ɗauke ni, kuma dole wata rana za a ɗauke ku. Sawama, alfarma na zo nema a wajenki. Dan Allah, ki bar makarantar kwana, ki dawo wajen Umma na da zama, ki dinga ɗebe mata kewata." Ƙara ƙanƙame ta Sawama tai tana kuka sosai ta ce, "Insha Allah na miki alƙawari zan dawo, da na koma school next week. Zan faɗa musu zan koma dai. Sai kuma me kike so na miki, sister?" Ta tambaye ta tana kallon ta da idanunta tam da ruwan hawaye wanda suke gudu tamkar ruwan famfo. "Sawama, Sawama, Sawama, na kira sunanki sau uku. Kada ki sake ki jefar da sarƙar nan da kika tsinta. Ki riƙe sarƙar nan da kyau, sannan kuma kar ki faɗa wa kowa. Idan lokacin bayyanansa ya zo, zai bayyana. Kar ki gaggawa, Sawama. Daga ƙarshe ina roƙonki da ki saka ido sosai a cikin gidan nan domin kuwa ana kawo muku farmaki. Ba zan iya faɗa miki komai ba, amma Allah ba a zalumin bawansa ba ne ba, sai dai bawan da ya zalunci kansa. Sawama, Abba na shine gawa na biyu wanda ake so a kashe. Na roƙe ki Sawama, ki kula min da." Hargagi Sawama take tana birgima tana ƙururuwa tamkar mai aljanu. Duk ta bi ta cika gidan da ihu, babu abin da baya ɗaukan ihun Sawama. Da mugun gudu Zayan ya fita daga cikin fat ɗinsa. Naina ma haka, su Umma da Abba har suna ture-ture. Da sauri suka banko kofan ɗakin. Suka hango Sawama a kwance tana birgima, tana kururuwa tana ambaton sunan Zara'u tare da sambatu. "Sista na, Zara'u, dan Allah kar ki tafi. Ki dawo ki tsaya ki faɗa mun waye ya kashe ki? Waye ya kashe min ke ‘yar uwata? Dan Allah kar ki tafi. Kar ki bar mu. Ki dawo. Ki dawo sista, muna son ki." Cikin mafarki Sawama take maganganu na tana birgima. Cikin tashin hankali Umma ta ɗago ta tana girgiza tana kuka. Zayan da Naina sun rasa abin yi. Suka ja suka tsaya tamkar gumaka. Umma kuwa sai kuka take ta rungumi Sawama. Da ƙyar Abba ya kalli Zayyan wanda yake tsaye tamkar wanda aka shuka sai ya ce, "Zayyan, maza ɗebo ruwan sanyi ka kawo mun." Da mugun gudu Zayyan ya sauka a step ɗin har baya gani da kyau. Ya tsayawo ruwan sanyi a kofi ya kawo wa Abba ya miƙa wa Abba. Abba ya karɓa ya yi tofi a ciki, sannan Abba ya yafa wa Sawama. Da ƙarfi ta sauke ajiyan zuciya ta sake kankame Umma, tana ci gaba da ambaton sunan Zara'u. Abba ya ɗora ruwan a bakinsa, ya furza mata da ƙarfi tare da jijjiga ta. A zabure ta miƙe tana kalle-kalle, duk jikinta ya jike da zufa. Wani wahalalliyan kuka Sawama ta saki ta kwanta a jikin Umma.
Cirko-cirko suka yi suka tsaya suna kallon Sawama, wanda take ta faman kuka tamkaranta zai fita. Umma tana taya ta don hankalinta ya tashi ganin halin da Sawama take ciki. Sun ɗauki kusan minti 10 a haka kafin Abba ya fara magana. Haba dan Allah Hannatu, me haka fi sabilillahi? Kina ganin halin da yarinyar take ciki. Amma da ki rarrashe ta amma sai ki saka ta a gaba ke ma kina kuka? Sai ka ce babba ba? Dan Allah ki haƙuri ki bar kukan nan. Mu rarrashi yarinyar nan musamman yake damun ta please. Da ƙyar Umma ta tsagaita kukanta, sannan suka hau lallashin Sawama, wanda har yanzu zuba bai nuna wanke mata dukkan ƙofofin gashin jikinta ba. Ga ƙyarma jikinta yake kamar mazari. Tambayar duniyar nan an yi wa Sawama amma ta ki amsawa. Haka suka haƙura suka ƙyale ta suna ta lallashinta. Su dai sun zauna sun saka ta a gaba suna kallon ta. Ko banza sai suka share awa ɗaya cif akan Sawama suna lallashinta. Kafin da ƙyar suka samu ta fara dawowa daidai. Da taimakon Umma Sawama ta miƙe. Umma ta riƙe ta suka shige toilet ta saka mata showa a kanta. Take ta ji sanyi, ta hau sauƙi ajiyan zuciya tana lumshe ido. Maganar su da Zara'u ne yake dawo mata. Ana kawo musu hari? Kuma Abba shine wanda ake so a kashe gawa na gaba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalman da ta yi ta nanatawa kenan. Ta so ta yi fatali da mafarkin da ta yi a matsayin cewa mafarki ne ba komai ba ne ba. Amma ina yanzu take jin abu yana a zazzalarta. Da ta samu ta yi wanka ta fito da towel. Umma da Naina ce kawai a cikin ɗakin. Shiryawa ta yi, ta shafa bai sama-sama ta saka kaya. Umma ta bata magani, ta karɓa ta sha, domin wani zazzaɓi da take ji na taso mata. Kwanciya ta yi Umma ta kalli Naina sannan ta ce, Naina, ki zauna da ita kafin an jima ki tafi. Yanzu ka ta zauna ita ɗaya tunda ba ta da lafiya. A'a Umma, ta je kawai babu damuwa. Ba wata matsala Umma. Dama ina so ne na. Bata ƙarasa ba wayanta ya hau ruri. Umma ce ta duba ta ga ƙanwarta ce ke kiran, mahaifiyar Sawwama ƙanwar Umma. Ga Salima, wato tana nufin Ammi kenan. Tana kiranki amma bari fara ɗagawa sai na baki. Ɗagawa Umma ta yi game da sallama. A ɗayan ɓangaren aka amsa. Ammi jin muryan yayanta ta yi saurin gaishe ta. Yayi ina wuni ya gidan kuma? Ba zan amsa ba, ai baki kira ni ba. Duk zaman kotu baki zo ba, gashi har an gama shari'a. Rabonki kuma da gidan nan tun bayan da aka yi sadakan 40 ɗin Zara Ufa Salima. Ajiyan zuciya Ammi ta sauke sai ga hawaye. Ba wai ba ta son zuwa gidan ba ne ba, a'a. Idan ta zo gidan ne hankalinta tashi yake yi saboda gizo da Zara'u take mata. Kotu kuma ba ta iya zama ta saurari shari'an ba saboda tana da ciwon zuciya. Ba haka ba ne yaya, kin san matsalar da nake fama da ita. Wallahi yayi ina so in zo gidanki. Idan na zo gidanki gani nake kamar zan ga diyata. So nake a dan jima tukunna abin ya fita daga jikina. Idan na zo, Zara'u ita ce farkon take min oyoyo. Shi yasa ko na yi yunkurin zuwa sai na kasa. Amma ki haƙuri yaya, insha Allahu zan zo. Ba komai Salima, ai sai haƙuri. Zara'u ta tafi ba dawowa kuma za ta yi ba. Yanzu haka magama akan Sawwama ba ta da lafiya. Daga dawowarmu daga kotu ta hau, bayan ta shiga ɗaki kuma ko su ma ta yi kuma farke ta yi oho, tana ambatan sunan Zara'u. Da kira Alhaji mata tofi a ruwa, sannan ya watsa mata. Shi ne fa ta farfaɗo amma jikin nata da zazzaɓi. Salati Ammi ta saka sannan ta ce, Ni fa dama na kira ta ne domin ta faɗa min yadda aka yi zaman kotu yau. Ashe ba ta da lafiya, ai ban sani ba. Nan Umma ta ba wa Ammi yadda aka ƙare a zaman kotu a yau, har zuwa labarin abin da ya faru da Sawwama. Allah ya kyauta, Ammi ta ce, gami da tsinewa dangin su Jangash. Umma ta ce, ga Sawwaman ku yi magana. Umma ta miƙa wa Sawwama waya, wacce take kwanci ta yi lamu akan gado, tana sauraron wayan da suke yi. Bayan Umma ta miƙa mata wayan ne suka fice ita da Naina. Assalamu alaikum Ammi, ina wuni? Lafiya lau Sawwama, ya gida ya jikin naki? Me ya same ki? Ta tambaye ta jin yadda muryanta ke rawa. Cikin rawan murya ta ce, Ba komai Ammi, kawai zazzaɓi ne ya rufe ni yanzu. To Allah ya ƙara sauƙi ya kiyaye gaba. Yayanki ma ya dawo jiya ai, ya ce zai zo gobe. Da gaske Ammi? Yayi Shirim ya dawo? Eh mana, ya dawo. Kar ki kukan da ya je da ya dawo. Share hawayen da ta yi ta ce, Ammi, Nisil zan koma school, amma idan na je wa miki zan yi zan dawo gida. Me yasa? Ammi tambayi Sawwama cike da mamaki. Domin a iya saninta, Sawwama ce da kanta ta zaɓi boarding school, a cewar ta za ta fi nutsuwa ta yi karatunta a can. Da ita da Zara'u ne, amma sai suka raba school. Zara'u ta ce ba ta iya nesa da iyayenta ba, tunda ita kaɗai ce ke gaban su. Ta san ko da Abba zai yadda, sai dai kawai ya yadda don tana so. Don ba su ƙaunan abin da zai nisanta su da Zara'u tasu, su guda ɗaya tilo. Allah sarki duniya baki da tabbas. Babu ruwanki da wannan. Babu ruwanki da wannan ana son sa ko ba a son sa, ana ƙaunarsa ko ba a ƙaunarsa. Ɗauka kawai kike idan lokacin mutum yayi. Allah ya sa mu dace. Haka kawai Ammi, ni yanzu bana son boarding ɗin, dai zan dawo. Ammi dan Allah idan yayi Shirin zai zo, ki haɗa masa kayana ya kawo min su. Zan dawo zama a wajen Umma. Sosai Ammi ta ji daɗin maganar ‘yar tata. Don haka ta hausa mata albarka gami da cewa idan zai zo gobe zan haɗa masa ya taho miki da su. Ta amsa da to kafin suka yi sallama.
To masu sauraro, Allah ya ba wa mai rabo sa'a. Ranan da haka Sawwama ta kwanta a ɗaki, ko da daddare ma ba ta fito cin abinci ba. Bayan Naina ta shirya ne za ta koma gidansu. Zayyan ya shiga ɗakin da Sawwama take kwance. Ta kudindine sai da gabansa ya faɗi. Domin kuwa siffan Zara'u ya gani shimfiɗe a kwance. Wata zuciyar ne ta fara raɗa masa wani abu. Da sauri ya kawar, gami da ƙarasawa bakin gadon ya zauna, sannan ya ce, "Sawwama, tashi mu je asibiti. Idan na ajiye Naina sai mu wuce a duba ki, kin ji?" Da ƙyar ta buɗe idanunta wanda suka yi jawur da su, ta girgiza masa kai alamun a'a, ba za ta je ba. "Me yasa ba za ki je ba? Hmm? Kin fi so ki zama da ciwo ne?" Nan ta girgiza masa kai alamun a'a. Ya haɗe rai ya ce, "Oya, tashi maza, bana son gardama. Saka hijabin ki mu tafi." Yanda ya karasa maganar ne ba tare da alamun wasa ba, ya saka tashi ba shiri. Ta saka doguwar hijabinta, yana tsaye ita ce, "Uncle Zayyan, mu je." A tare suka fito, Naina tana zaune tana duba agogonta, ƙarfe 9:30. Guntun tsaki ta ja ba tare da Umar ke gefen da ta ji ta ba. To Hajiya Nainatu, shi kuma wannan tsakin na menene rai? To masu sauraro, duka duka a nan zan dakata, sai mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya. Mun gode. Abin da yasa na kawo wannan karatun yau, jiya an yi ta cewa dan Allah ki kawo maman da gobe ma ki kawo, gobe ma ki kawo. To dai gashi dai yau kan na kawo muku guda biyu ga baki ɗayan su. Na gode sosai da lokacin ku, ku huta lafiya. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.